أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Tauba, amma a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka gabatar, za mu ɗan yi wasu ɗan bayanai akan abin da ya danganci Masjidil Dirar. Duk da cewa a satin da ya gabata mun ɗan fara gabatar da maganganu akan Masjidil Dirar, wanda idan mutum ya duba abin ya kuma dubi zamanin da muke ciki a yanzu, abin da ya zo zuciyar bil adama shi ne laifin gina masallaci. Ina so in ɗauko mana wannan abu don hankalin mutane ya kawo kan abu. Mutum zai ce, to menene laifin gina masallaci? Mutane da suka gina masallaci, amma Alƙur'ani aka fito aka musu bayani filla filla cewa wannan masallacin da ka gina kuskure, kuma ba a ce a bar masallacin ya ci gaba da rayuwa ba tun da ginin masallaci. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masallaci a rushe shi. Duk da cewar ginin zai iya amfanar al'umma akan wasu abubuwa daban, to amma kuma sai da manzon Allah ya ce masallacin a rushe. Dalili saboda masallacin symbol, idan tushen abu ya zama akwai kuskure a cikinsa, to zai yi wahala ga rassansa wannan kuskuren ya shafe shi. Kuma shi addinin musulunci, babban sha'airin musulunci kaf masallaci, wato alama ta addini masallaci. Wannan masallaci ba kyawun gininsa ba ne abin da ya muhimmanci, ba kuma girma da faɗin masallacin ba ne ya muhimmanci, amma abin da ya fi muhimmanci a masallacin shi ne takawa da ake samarwa ta sanadiyar wannan masallacin. Shi yasa da Allah yake bayani akan Masjidin Quba, sai Allah yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Bi ma'ana a ciki akwai wasu mazaje waɗanda suke da ƙauna da kuma buri su tsarkaka. Wannan sai yasa sai suka samu yabo daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya zo a cikin hadisi wanda bai inganta ba da malamai cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutanen Quba cewa inna Allah yusni alaikum, Allah fa yana yabon ku. Me kuke yi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe ku? Shi suka ce su dai kawai nutbi'ul hijaratal ma, bi ma'ana tsarki suke yi na goge, kuma sai su biye shi da ruwa sai su wanke. Amma na ce hadisi bai inganta. Amma dai ala ayyi halin, wato masallaci na Quba an yabe shi har kuma ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana takawa ya je Quba, wani lokacin a ƙafa duk da ɗan tazarar da gurin yake da shi tsakanin da Madina, wani lokacin kuma a kan abar hawa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masallacin wannan Quba din, abin da manzon Allah yake sai ya sallah raka'a biyu, yana mutunta masallacin. Shi yasa kuma yana da kyau in muka je masallacin Quba sai mu yi sallah raka'a biyu. Ala ayyi halin, duk masallacin da ka je ana so in har ka shiga cikin masallacin kai sallah raka'a biyu, duk da cewa Quba ba ta cikin masallacin da ake niƙar gari a je ziyararta. Sai dai idan dalili ya sa ɗan adam ya ziyarci Makka, wani abu ya sa ya je Madina, wasu dalilai za su iya sa ya je ya ziyarci Quba kamar yadda manzon Allah ya yi. Domin masallacai guda uku ne kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana niƙar gari a cikin shi ne Masjidil Haram, masallacin haramin Makka, In muka ce Masjidil Haram, ba ana bayani akan ginin masallacin kaɗai ba, ana bayani akan haramin Makka gabaki ɗaya. Shi yasa shi haramin Makka duk masallacin da ake da shi a ciki, in kai sallah kana samun daidai ladan sallar wanda ya a cikin Ka'aba. Domin ana bayani ne akan masallaci na harami. Sai dai babu wani masallaci a duniya wanda ya kai wannan gindin Ka'aba da daraja. Kan nan masallaci na biyu shine masallacin Quba, masallacin kai Baitul Maqdis, wanda ake buƙata shi ma mutum zai iya niƙar gari ya tafi. Sannan kuma na uku sai masallacin garin Madina. Shi yasa ko da Ibn Hajar al-Asqalani cikin Bulughul Marami ɗinsa ya kawo wannan ababi na itikafi na la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid, cewa ba a ɗaukar yin guzuri a niki gari a kai wata ziyara zuwa ga wani masallaci sai waɗannan masallacin guda uku. Sai ya ambaci masallacin Makka, masallacin Madina da kuma masallacin Baitul Maqdis. Abin da ya sa ya kawo shi a babi na itikafi saboda ya mara magana wasu malamai baya da suke kallon itikafi ma in ba a waɗannan masallacin guda uku ba ba za a yi ba. Domin shi ma kamar niƙar gari ne na musamman ka tafi ziyara da yin guzuri ka je wannan gurin. Abin da nake so faɗa mana shi ne masallaci da aka gina shi akan taƙawa, wannan masallaci yana zama simbol ne babba ga addini. Masallaci kuma da aka gina shi akan tushe wanda yake mummuna ne, to shari'a baya sha'awar kuma baya sha'awar irin. Shi yasa manzon Allah ya rushe wannan mazinata. Duk da masallaci ba laifi ba, amma niyyar da abin da ake so a cimma illa ce, domin ana so ta zama matattara ne na mutane waɗanda za su iya haɗuwa wata ran su zama wa addinin musulunci illa. To akan wannan mutum ya kamata ya fahimta cewar al'amari na masallaci ba ƙaramin al'amari ba. Mu daina kallon masallaci a matsayin wani bigire kawai wanda za mu rinƙa tashi mu gina abin da muka so kawai kowa ya tafi yasa. Mutum in ya ga dama ya zo ƙofar gidansa ya gina, ko mutum ya je duk inda ya ga dama ya gina masallaci, ko mutum ya ce a nema man fili a gina masallaci. A unguwa ɗaya akwai masallaci guda 10 ko kuma 20. Duk da mun riga mun sani zamanin ya canza, yana da wahala masallatan da ba su da yawa su iya ɗaukar nauyin mai al'ummar musulmi gabaki ɗayansa, yana da matuƙar wahala. To amma kuma duk da haka aka yi taka tsantsan wajen samar da masallacin saboda yawansu shi ma illa ne. Alamar tashin alkiyama yawaita masallatai. Sannan kuma za ka zo ka tarar masallatan sun yi yawa, kan nan za ka zo ka tarar kuma babu masu ainihin ilimin da za su ja mutane sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa baina yadda sa idan kiyama ta zo gabda za ka ga ayyata dafa a halin majlis, ma'abuta masallaci za su rinka tadafu, wannan ya ce ni, wannan ya ce ba ni ba. La yajiduna imaman yusalli dan ba su samu wani malamin da zai musu sallah ba. Za ka zo ka tara an zo an kai wannan gaba. Ko a yanzu mafiya akasarin wasu da kake ta kallon an sanya su a gaba, idan da za a samu matsala ƴar ƙanƙanuwa a sallah, sai ka tarar kuma an shiga cikin rikici da ruɗani. Domin me? Ba a karanci sallar ba, kan nan waɗanda suke masallacin ba su da nutsuwar da za su iya haƙuri har al'amarin sallar ya tabbata. Ai ya zo cikin hadisi ingantacce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kamar da Imam Bukhari ya rawaito, wato lokacin da aka umarce shi da ya fuskanci Ka'aba maimakon Baitul Maqdis. Wani mutum ya yi sallar la'asar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wani masallaci da muke kira suna Masjid Qiblatain a yanzu. Da ya zo sai ya tada mutane suna sallah. A cikin sallar sai yake gaya mu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an umarce shi da ya kalli ne Maimakon Baitul Maqdis, suna kallon Baitul Maqdis, a nan gurin suka juya, kuma suka juya ba tare da an samu rikita-rikita ba. Yanzu za ka tambayi kanka, gabanin sauko da wannan ayar ai ba su da masaniya a kan, kuma gabanin wannan ba mu samu nasi da ya nuna cewa manzon Allah ya taɓa juya fuska a cikin sallah ba. Amma saboda nutsuwa da fahimtar manzon Allah, gabaki ɗayan sai suka juya ba tare da wani ya samu matsala a cikin sallah. Suna kallon misali yamma, sai aka koma ana kallon gabas a misalin da ke bayan mu. Wannan zai nuna maka cewa a wancan lokacin akwai nutsuwa a cikin masallaci. Limaman suna da ilimi kuma sun san me suke. Shi yasa manzon Allah ke cewa wanda zai mutane limanci ya ce aqra'u li kitabillahi, wanda ya fi ku sanin littafin Allah ya karanta shi kuma ya san shi. Waɗannan su ake so su yi mutane limanci. To mu dawo kan magana na masallaci. To shi yasa akan wannan duk lokacin da za a gina masallaci, to za a duba wasu abubuwa da dama. Na farko, ya zama babu wani masallaci a kusa wanda za a iya sallah. Duk da cewa akwai masallacin da za a kira su masallacai ne, amma wala Allah waɗanda suke shugabancin wurin mutane ne da ba san muhimmanci da kuma mutuncin sallah. Ba ka iya ƙwace musu shugabancin masallaci sai a yi musu. Ba ka iya zuwa wurin su kai musu nasiha domin su ci. Kan nan kuma in ka ce za ka bi su sallah sai a samu matsala a ciki. To a wannan babu laifi a ware wani masallaci shi ma a dinga yin tunanin yadda za a jawo hankalin wa'yancan su dawo sallah. Sannan in aka samu masallaci guda ɗaya cikin unguwa ya isa. A samu masallaci mai girma. Abin da ke damun mu a nan gurin shi ne duk ba mu da masallaci. Har masallatanmu na Juma'a ba a iya ɗaukar motocin mu. Ba mu da lokacin da za mu zo mu kashe kuɗi mu gina masallacin da za mu yi sallah ba tare da mun kuntata wani ba. Ba mu da wato damuwa ga addini ta inda za mu shirya masallaci wanda har mu da muka shigo cikin sallah ba za mu ji mun kuntata kanmu ba. Mafiya akasarin masallatanmu mu kanmu a cikin ƙunci. Ko wannan bigiren da muke sallah yanzu, mafiya akasarin inda muka aje motocin a waje, wasu mutanen ba su da yadda za su yi su koma wajen don babu wuri wanda yake isasshe. Yana da kyau sosai duk lokacin da za a gina masallaci sai a duba waɗannan abubuwa. Na farko, ina za a aje motoci, domin zamanin ya canza. Ba lokacin kekuna ba ne ko kuma lokacin mashin. Duk da cewa ana yin amfani da mashina a wasu wuraren, amma yanzu kamar nan Abuja, ai haramun ne ma a dokar Abuja a ganka akan mashin. Kenan labudda sai dai ka zo da mota ko kuma ka taho a ƙafa. Kuma yanayin garin ya sanya duk inda za ka taho a ƙafa gurare ne masu nisa tsakanin wancan bigiren zuwa wannan bigiren, kenan guri ne motoci. Idan kuma a wasu ƙasashen muke sallah sai mu je mu wani tsarin ya zama cewa mun gina masallacin da zai ƙunshi waɗannan abubuwan da muke. Masallaci wanda muna da gun da za mu yi fakin motoci. Masallaci muna da gun da za mu biya buƙatar na ba haya da kuma na bawali ba tare da ana ta layi ba. Domin shi kanshi layin ma wani illa yakan hana mutane samun sallah a kan lokaci. To dole sai mu duba me a cikin tunanin shi duk dai inda masallaci yake. Yanzu a naka tunanin masallacin da zai ci mutum 1000 zai yi wahala a lokaci ɗaya ka samu mutum 100 suna so su kama su yi bawali a lokaci ɗaya. To sai a zo a ce bari a samar da doguwar bawali guda ɗaya. Sannan kuma a ba da kariya. Wannan gurin bawalin kada ya kalli alƙibla, kada kuma a juya alƙibla baya. Dan ya tabbata cikin hadisi na Abu Ayyub al-Ansari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya fuskanci alƙibla ko kuma ya juya alƙibla baya idan zai yi bawali. Hatta masallacin da muke ciki, in za ka yi bawali sai ka juya wa alƙibla ne baya a wasu ɓangaren.
Wannan zai nuna maka cewa muna da wasu irin matsaloli wajen gine-gine, duk da cewa sababbin wurare. Sannan kuma na gaba, yana da kyau duk masallaci da za a yi ya zama cewa gurin bawali akwai inda ake rufewa. Kan da yana daga cikin kuskure ka zo ka tara an zo an yi gurin bawali a fili, ka zo ka tarar da madaji kowa na kallon tun da alwala ya zo yi, shi yana kallon duk abin da ya yi ba laifi ya ba. Sai ka tara mutum ya yaye duburarsa, ɗan uwansa ya zo ya wuce ta gaban sa yana kallon duburarsa. Sannan wancan shi ma ya yaye, sai a jera da juna kamar irin za a yi ba a yin kauye. To shi ma wannan ya saɓa shari'a. Baya halatta mutum ya ga duburarka ko wane ne shi, in dai ba waɗanda shari'a ta halatta su ba, ko kuma ya zama a bisa laruri aka gan shi. Kamar labudda gurin fitsari ya zama an yi musu ƙofofi wanda in mutum ya shiga zai rufe, sai ya samu mutunci shi a karan kansa kuma ya samu rufuwa. Domin masallaci ne babba. Ina fata an fahimta. Wato raba ɓangaren masallacin mata da maza, wannan baya cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san da yawa ana yi. In aka yi masallaci sai a ce ga ɓangaren mata, nan kuma sai a ce ga ɓangaren maza. Ba laifi ba ne inda mata za su yi sallah ya zama daban, inda mata za su yi sallah daban, ba a can. Mata suna bayan maza, maza kuma suna gaban mata. Sahun ƙarshe na maza shine mafi sharrin sahu, in ji manzon Allah. Sahun farko na mata kuma shine mafi sharrin sahu. Amma duk wanda ya sallah a wannan sahun yana da lada ɗaya. Amma dai a cikin jerin sahu na sallah wannan ya fi daraja. Ita mace sahunta na farko, namiji kuma sahunta na biyu. Akan yi sallah ne kowa yana iya jin abin da liman yake, kuma ana fuskantar juna. Fuskantar juna ba wai suna kallon ku kuna kallon su. Ya kasance su matan suna kallon lokacin da kuke ruku'u, suna kallon ɗagowar ku daga ruku'u, suna kallon sujjadar ku, ba kawai suna jin ku. Domin ita sallah ana yin ta ne ta hanyar kwaikwayo daga liman har zuwa kan mamun ƙarshe. Haka manzo Allah ya ce, "I'tammu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum." In za ku bi ni sallah, ku yi koyi da ni. Wanda ya zo bayan ku shi kuma me ya yi koyi da ku. Shi yasa Imamu Sha'abi yake cewa in ka tadda liman ya ɗago daga ruku'u amma mamu ba su ɗago ba, kai ma sai kai ruku'u ka samu mamu cikin ruku'u. Ya ce ka samu raka'a, li'anna nasa ba'duhum a'immatu ba'd. Domin mutane sashen su suna yi wa sashe limanci. Kenan kai ba wancan kake bi ba, kana bin na bayan kai. To haka su ma har yake kaiwa ga mata. Sai dai kamar inda ya tabbata a cikin hadisi wanda Ummu Salama ta rawaito daga wajen manzon Allah, ana idar da sallah waɗanda ake so su fara fita daga masallaci mata ne. Ita mace ba ta tsayawa sai ta gama azkar ɗinta a masallaci. In dai ta yi istighfarin nan guda uku, ta ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, to ake taɓa gurin. Mata na fita da masallaci da wuri, kan nan maza kuma ba su fita da wuri. Duk masallacin da yake akwai sallah wanda ake tsakanin mata da maza, ba a zuwa a gine gurin mata ta inda ba sa kallon mazajen. Domin idan aka yi haka ba sa iya ganewa ko an yi mai rafkanuwa ko an yi sujudin tilawa ko kuma wani abin da ya kamata haka. To labudda ya zama duk abin da yake faruwa a sallah suna kallo. Kuma shi yasa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma mata in sun ga an yi kuskure a cikin sallah suna yin gyara. Shi yasa ita tana yin tafi kamar inda su kuma maza suna yin tasbihi. To bi ma'ana a yadda masallaci yake, ana ƙara masallaci don ya ga cewa an fuskanci wannan ne yanayin a cikin masallaci. Sannan babu laifi duk masallacin da ake da shi ya zama a wannan zamani masallaci na da ofis babba, wanda wannan ofis ɗin zai zama aƙalla ko ofis na liman na masallaci, wanda shi limamin zai zama cewa ana zuwa ana consulting ɗinsa akan wasu abubuwa na shari'a da kuma wasu abubuwan da suka danganci al'amura na addini gabaki ɗaya da sallah. Ba duk abin da za a yi magana da liman ba, sai dai a zo a fitar da shi cikin jama'a.
Dole zamani ya canza, shi ma ya kamata a mutunta shi. Sannan kuma guraren kwana wanda za mu ce kamar lodging. Na san da yawa mutane ba za su so su ji wannan furucin ba, amma dai lodging na daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci masallatai mu yanzu su fara yin sa. Duk lokacin da za a yi sallah, duk lokacin da aka gina masallaci, kowane iri ne masallaci, lalle yana da kyau a ce mun fara fitar da lodging ɗin mu a masallacin. Waɗannan lodging suna da matuƙar amfani ga al'umma idan sun gane. Domin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah ya dawo daga tafiya, inda sallallahu alaihi wasallama yake fara sauka masallaci, shi yasa manzon Allah baya shiga gida sai ya yi sallah raka'a biyu. Suna kiransa da suna salatul huduri. Haka kuma sallallahu alaihi wasallama ya hana mutumin da aka yi sallah a matsayinsa na mutum, bi ma'ana ya dawo daga gida ko kuma ya dawo daga tafiya, ya je ya afka iyalinsa. Sallallahu alaihi wasallama sai nuna kada ya afka iyalinsa cikin dare, ya bari ya sanar tukunna. Idan ya dawo da daddare ne sai ya sanar da iyalinsa, sai ya zauna a masallaci. To kenan masallatai suna buƙatar gurin zama. Duk da wannan zamanin kaga muna buƙatar a ce a masallatai akwai waje duk inda za mu gina masallaci. Sannan kuma karewa wasu al'umma mutuncinsu. Da yawa yanzu in ka ga mutum ya ce da kai bai taɓa shiga hotel ba a rayuwarsa, to gaskiya na fama da talauci. Ina fata domin in dai kana kasuwa ka fita ka dawo sai ka zauna a hotel ko kana so ko ba ka so. Wannan hotel ɗin kowa kokawa yake, ina zai je a kare masa mutuncinsa. Hotel za ka je yanzu sai ka tar an aje maka Bible, wani ma sai a aje maka condom ɗin gemun babur. Domin ana nufin kai ma fasiki ne. Idan kana buƙata kai shaɗana ga condom ɗin ka kai ka je ka. Waɗannan abu ɗaya ya isa mutane su fahimci yanzu lokaci ya yi da su ma masallatan za su riƙa samar da irin waɗannan ginin, ta yadda duk mutumin da ya shigo masallaci yana da hotel inda zai zauna, a karewa mutum mutuncinsa, a kare masa addininsa, a kare masa mutuncin iyalansa. Ina fata an fahimta. Waɗannan abu ɗaya ne da ɗan adam yake buƙata a ci a matsayinsa na mutum ya sani.